Allah ta'ala bayan ya yi gama yi mana bayani ga wancan bawan Allah wanda ya je dinga auna fahimtarsa a kan su samu wani abu wanda suna ganin shi ne mafita wajen yi wa annabi yarfe a kansa, sakamakon yadda abokan da suka zuga shi. Kuma Allah ya mana bayanin wutar jahannama ga wanda suke tsaranta, da kuma hakan ya zama fitina ce ga su kafirai, amma kuma haka zai zama wato yaƙini ne a su Ahlul kitabi da kuma muminai, sakamakon wannan adadi shi ne sananne a cikin littattafan da Allah ya saukar tun kafin saukar da Alƙur'ani. To Allah bayan mana bayanin wuta, Allah ya ce kalla, ma'ana tabbas. Wannan kalla din, tare da cewa kalla a mafi yawa tana zuwa kalma take nuna tsawa da kuma tsoratarwa. To amma wannan kalla shine ma'ana tabbas. Wal qamar, Allah ya ce ina rantsuwa, na rantse da wata. Wal laili idza adbar, na kuma rantse da dare yayin da ya ba da baya. Lokacin da dare ya ba da baya, ya kauce da duhun nan nasa, yake tafiya ya kuma haske yake shigowa. To wannan lokaci Allah ya ce ina rantsuwa da wannan lokaci. Wasubhi idza asfar, Allah yana rantsuwa da asubahi, idza asfar, lokacin da ta yaye da hasken nan nata. To babu wannan rantsuwa guda uku, innaha la ihdal kubar, lalle ita wutar saƙar, wuta da aka yi magana ɗin can, tana daga cikin manya-manyan masifu, tana cikin manya-manyan bala'o'i. Eh, lalle wato ita ce babban musiba mai girma, ita wuta. Allah ya kare mu. Nadira lil bashar, kuma ita wannan wuta ɗin nan gargaɗi ce lil bashar, ga mutane. Ma'ana gargaɗi, Allah yana tsoratar da ita ne ga mutane cewa kowa ya abin da ba zai wayi gari ya shiga wannan waje ba. Amma maimakon wannan da Allah ya bayanin wuta da masu shiga wuta da masu tsaron wuta, amma hakan sai zama izgili ga wasu mutane, har suna ganin cewa to mala'iku 19 suna iya gamawa da su. To Allah yake so ya faɗa maka cewa bayanin wannan a ce wuta tana da kaza, wuta tana da kaza, masu tsaron ta kaza, duk ana yi ne, in ji Allah ya ce yana yi ne domin ya zama abin tsoratarwa gare mu.
Allah saka.
Domin kada mu yi abin da za mu wayi gari mu fada cikin ta, Allah ya kiyaye.
Allah faranta.
Allah ya saboda haka, amma liman sha'a minkum, wanda ya ga dama daga cikin ku, an ya takaddama akan ya ci gaba, wanda ya ga dama daga cikin ku akan ya ci gaba wajen yin ayyukan alheri, to shikenan, aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya ga dama ya ci baya, ya ƙi yin ayyuka na alheri. Wanda ya ga dama daga cikin ku, Allah ga shi nan, wana wanda ya gama daga cikin bayi da ya gabatar da ayyuka na ƙwarai wanda ya shiga aljanna, to alhamdulillah. Aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya ci baya, ma'ana ya ƙi yin abin da zai shigar da shi ga rahmar Allah. Wannan kalma an ya takaddama aw ya ta'akhkhar tana ɗaukar ma'anoni da dama. Ma'ana ta farko shine wanda ya ga dama daga cikin ku ci gaba, wa sami isa ya ci gaba, wato ya yi gaba wajen ayyukan alheri, ko kuma wanda ya ga dama shine ya yi baya wajen yin ayyukan alheri, sai dai ya kishi ayyukan alheri. Ma'ana ta biyu, liman sha'a minkum, wanda ya ga dama daga cikin ku an ya takaddama, to sai ya gabato zuwa wutar saƙar, ya gabato ya abin da zai shige ta, aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya ja da baya ya abin da zai nisance ta. Kaga ya takaddam a ma'ana farko shine ma'ana yin ayyuka na ƙwarai dan kada a shige ta. Aw ya ta'akhkhar ma'ana yin ayyuka da zai sa mutum ya shige ta, ko kuma an yi takaddama abin da zai sa mutum ya gabato ya shige ta, aw ya ta'akhkhara, ko kuma abin da zai nisance ta.
Da zai yi da kansa, aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya jirkinta ya wasu ayyuka wanda yake ba shi yayi ba, amma shi ne wanda yake ya asasa wannan ayyuka. Kamar yana da cewa man sha'a minkum falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat rahina, abin jinginewa ce da abin da ta aikata. Kowace rai an yi mata da baibayi da abin da ta aikata, domin kowace rai dama za ta tashi a wajen Allah abin yi wa da baibayi. Ba abin da zai warware mutum sai abin da ya gabatar na haƙoƙi. Kullu nafsin, kowace rai ko kowace numfashi, rahinatun, abin jinginewa ce, abin tsarewa ce da ayyukan nan nata. Tana nan a ajiye, an jingine ta a wajen Allah ga ayyukan nan nata. Ba abin da zai fanshe ta a sai dai a mutum ya ba da haƙoƙi da suke kansa. Shi ne ga cewa an yi mata da baibai. Illa ashabal yamin, sai dai amma kaga ma'abuta dama su ne ‘yan aljanna, ana kiransu da ma'abuta dama domin suna daman Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma saboda sun karɓi littattafansu a hannun dama, kuma ana kiransu ashabul yamin, ma'abuta albarka. To sai su fi jannatin yatasa'alu, su waɗannan ma'abuta dama, Allah ya sanya mu daga cikin su, za su kasance fi jannatin, a cikin aljannatai, gidaje na ni'ima wanda Allah ya tanadi ga bayi waɗanda sun yi ɗa'a gare shi. Yatasa'aluna, za su dinga tambaya anil mujrimina, game da manya-manyan masu laifi, su ne ‘yan wuta. Tambayar za su yi musu, za ce su ma salaka kun fi saƙar, me ya shigar da ku wutar saƙar? Wacce wutar saƙar wadda aka yi bayanin ta a baya, aka yi bayanin shi wancan bawan Allah zai shige ta, kuma aka yi bayanin irin wato bala'i da matsatsi da wutar saƙar take da shi, da wahatun lil bashar ɗin nan. To Allah sai yake mana bayani, to ga a ranar alkiyama a lahira, lokacin da wasu ke cikin wannan wuta ta saƙar, ‘yan aljanna za su tambaye su, me ya kai ku shiga wutar saƙar? Abin da zai faru, Allah ta'ala yake ba mu labari a cikin Alkur'ani. Idan ba Allah ta'ala ba, wanda zai baka wannan labari? Idan ba cikin Alkur'ani ba, za ka samu wannan labari? Abin da zai faru ake gaya maka yadda zai faru. Kuma abin da yasa ake gaya maka domin kada ka yarda ka shige ta. Shi sa da aka suke masu da suke tambayan nan, suka gaya musu abubuwan da suka yi suka shiga cikin wannan wuta, kai ma sai ka ji, sai ka ji. Ma'ana kai kuma sai ka nisanci kanka kada ka shiga wannan wuta. Kamar Alkur'ani yana mana wa'azi ne, yana cewa da mu, ya ku mutane, ga fa ayyukan da idan mutum ya yi zai shiga wutar saƙar. Wanda kuma baya so ya shiga wutar saƙar, to kada ya kasance yana aikata abin da za a ambata. Su ce ma salaka kun fi saƙar, me ya shigar da ku wutar saƙar? Qalu, sai waɗannan manyan masu laifi ‘yan wuta sai su ce, lam naku minal musallin, ai ba mu kasance daga cikin masallata. Abin da ya shigar da mu ta saƙar, ba ma yin sallah. A ce rashin yin sallah yana daga cikin abin da yake sa bawa shiga cikin wutar jahannama, shiga cikin wutar saƙar. Allah ya kiyaye.
Amin.
Abu na biyu ce, walam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskini ba. Ma'ana ba ma yin sadaka, ba ma kyautatawa zuwa wanda ya kamata a kyautatawa, ayyukan alheri ba ma yi. In ka ɗauki laifi na farko, ba mu kasance muna sallah ba, da kuma ba mu kasance muna ciyar da miskini ba, abin da ayoyi su faɗa maka, suna cewa ba mu bauta wa Ubangijinmu ba Ba mu kuma kyautata wa bayinsa ba waɗanda suke yan jinsin mu. Mun bauta wa Allah Ubangijinmu ba, sannan bayi wanda suke jinsinmu ba mu kyautata musu ba. Kaga wayannan su ne abubuwa da dama suke yawan kai bawa cikin wutar jahannama. Imma bawa ya kasance bai bautawa Allah mahaliccinsa ba, bawa ya kasance bai kyautatawa wato bayan Allah jinsinsa ba. To ina kuma a ce da bai kyautata musu ba kuma ya zo ya cutar da su. Abu na uku suka ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa cikin ɓarna tare da masu kutsawa. Me ya kutsa cikin ɓarna? Muna yin zantuka waɗanda suke na ɓaci, na ƙarya, tare da ɓatattun mutane. Muna faɗawa mu aikata cikin abin da bai dace ba. Shine abin da wani malami ke cewa wal khawdu, ya ce kutsawa shine yawan zance da bai dace ba, na ƙarya, na ɓarna, na shubuha. Mutum ya dinga yin zantuka wanda suke ba za su haifar da alheri ba, sai dai su haifar da sharri. Ba za su kusanta bawa zuwa ga Allah ba, sai dai su nisanta bawa zuwa ga Allah. Ba za su kawo zamantakewa mai kyau a cikin al'umma ba, sai dai su kawo rudani da hatsaniya a cikin al'umma. Muna kutsawa. To wannan shine laifinmu, laifinsu na uku. A shi kenan shi ma kutsawa cikin barna da kawo shubuha a cikin harkar addini da ɓata zamantakewar mutane, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa bawa ya tsinci kansa a cikin wuta. Laifi na huɗu, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako, muna ƙaryata alƙiyama. Duk abubuwan da suka tabbata na wahayi muna ƙaryatawa. Yana daga cikin ƙaryata alƙiyama ƙaryata wasu al'amura da za su afku a ranar alƙiyama wanda wahayi nassi ya tabbata. Suka ce to wa'annan manyan laifuka da muke ciki ba mu wuce ba hatta a tanar yaƙi, har sai da mutuwa ta zai ke mana. Mana muna cikin wa'annan al'amura guda uku: ba ma sallah, ba ma ce da miskinai, muna kutsa cikin ɓarna da yi wa addini izgili, muna ƙaryatawa da ranar alkiyama. Muna cikin wannan ɓata kwatsam sai mutuwa ta zo mana. Ma'ana me ma'anar hatta a tanar yaƙi? Ma'ana muna cikin waɗannan ba mu samu dama mun tuba ba, ba mu samu dama mun daina ba, mutuwa ta zo ta yanke mana hanzari. Shine hatta a tanar yaƙi, har mutuwa ta zo mana. To wa'annan su ne gagagaggan laifuka waɗanda suka jefa su. Allah ce to bayan sun gama wannan bayani, Ubangiji sai ya wani sai ya faɗa mana, ya yi ta'aqibi da jumla mai ban tsoro. Masu wannan ɗabi'ar, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi, ceton masu ceto ba zai amfane su. Ma'ana ceto wanda ya tabbata cewa annabawa za su, mala'iku za su, salihan bayi za su. To irin wannan ceton, su irin waɗannan mutanen ba sa samun wannan ceton. Ashe sai ka duba cewa rashin yin sallah, rashin ce da miskinai, ƙaryatawa da ranar alkiyama, da yin jafa'i ga addinin Allah, wanda ya haɗa waɗannan sufofi, to ceton mai ceto ba zai shafe shi. Wannan kuma abin da yake nunawa, ma'ana akwai ceton masu ceto nan kuma zai amfani wasu, amma waɗannan ba zai amfani su ba. Allah ya kiyashe mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kalla wal qamar.
كلا والقمر.
Wal layli.
المصلين.